عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurari qira'a daga Arama Khamis Hashim. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya biya buƙata. To alhamdulillah, za mu saurari maraba da baki daga babban limamin wannan masallaci mai albarka na kamsu salawat, shine Malam Ibrahim garin Kirama. Allah ta'ala ya ba da nasara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. To, an umarce ni da cewa in yi wani malam baki ko? Alhamdulillah, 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 Allah saka da alkhairi. Muna godiya ga Allah da ya kawo mana wannan rana wadda muke ganin ta farin ciki a gare mu. Ina jin ba mu sake samun ganin waɗannan baƙin ba tun wani lokaci da aka ƙaddamar da wani masallaci. Muna barka da zuwa ga Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya saka da alkhairi, barka da zuwa wannan fili. Da sauran jama'a da ban riƙe da sunansu ba sai dai na Afirka da sauransu. Allah ya saka muku da alkhairi da zuwa wannan fili. Da fatan Allah zai sa mai duk abin da za mu yi ya zama cikin nasara. Kowane lokaci idan Allah ya haɗa fuskokin musulmi a wuri guda, suna jin daɗi, suna farin ciki ne dangane da irin al'amuran da Allah ya umarce su da su aikata ne suka yi, sai Allah ya ba su farin ciki a kan shi. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dacewa daga wannan lokaci a aka samu waɗanda muke ganin cewa Allah ya albarkace mu da su masu muna da daraja a gare mu, kuma Allah ne ya aiwatar da wannan alƙawarin shi wanda ba a niyya ba niyya ba ce, haka nan Allah ya kaddaro hakan ta abu. Saboda haka tunda Allah ya kaddaro hakan ta abu, sai mu gode ma Allah mai farin ciki da ganin Allah ya girmama mu. Ne Allah ya girmama, domin in Allah bai girmama mu ba, ba wani wanda zai taso ƙafa shi ya taho ya gama ni muke ciki a wannan wuri. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan girmama ya daraja mu, har ya sanya waɗanda muke ganin darajarsu a sama da mu suka zo suka ce bari su zo su ga abin da muke aiwatarwa a wannan wuri. Allah saka da alheri. Malam, mun gode, mun gode, mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki da Allah da ya kawo ka wannan wuri. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. Allah albarkaci rayuwarka da zuriyarka. Tamkar yadda muka zauna tsugunne a gaban wanda muke ganin yanzu gashi, tamkar shi muke kallo. Allah ya sani lokacin da muke tsugunne a gaban Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ya sani lokacin yana cikin hidimar ƙarfi. To amma yanzu Allah ya kawo shi a gabanmu kuma gashi sai muga kowanne. Akwai lokacin da Cewa Allah ya ba shi dama ya yi wannan aiki, ya bar su ta fannin da yake ma don hasada waɗansu suka ga cewa su ba su yarda ba. To da Allah ya yarda ba, sai ya ce shi abin da suke takamar da shi ya bar masu abinsu. Shi yana riƙe da na Allah. A yau ina suke? Saboda ka duk abin da za ka yi kari Allah. Kuma na sani wallahi wallahi suka sharri mugunyan magana a batar adadi a wannan lokacin wanda ake faɗa mai haka ya toshe kunne shi. Komi an ce ya bar kaza, ya yi kaza, ya zama ɗan shi'a, ya zama ɗan wane ne, ya zama mene, bai tara kai ya saurare su ba. Allah ya sani abin da yake neman nan shi ne farin cikin yau. In Allah zai nuna ma Shek Abubakar Mahmud Gumi irin matsayin da muke ciki a nan Najeriya, wa ya fi shi farin ciki? Babu wanda zai kai farin ciki shi. To bare mu da muke tsugunne a lokacin muka ga cewa inda an tunkure mu ne, an tsungule mu, an yi mana abin da aka ga dama. Saboda wannan dalili yanzu me muke ciki? Me muke ciki yanzu? Ban ji kuma amsa ba. Muna cikin farin ciki na isasshe, kuma farin ciki isasshe, saboda ko mutum baya so ko yana so dole ya haƙura da wannan zaki. An yi, an yi, an gama, har an kasa yi yanzu. Da tun da an kasa yi ba, mu sai mu yi, sai mu ci gaba. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da biyayya da abubuwan da kake bayyana mana don girman ikon shi. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, ya ƙara ma basira da tunani da bincike irin wannan al'amura da yake fitowa. Ku da kuke yanzu nan, waɗansu ku lokacin ba ku san abin da ake yi. Kar ma ku damu da don kun ji wani yanzu a mutum na ta ihu shi, an ce kaza, an ce kaza, wani kar ku damu shi, sai ka ji ba shi ma a ƙasar. Wallahi sai ka ji ba shi. Mun koyi wannan tun a lokacin da shi Shek Abubakar Mahmud Gumi yana raye, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama. Ba wani takadari da bai hito ba yayi mana shaƙanci a nan ƙasar. In muka zo da muna zai ce ba kan wanda ya ce ƙala, shi da kanshi zai kasa, gaskiya ce za ta fito abin da yake faɗa ne. Wallahi akwai lokacin da wani takadari ya fito, ina jin idan zai yi wa'azi a nan Kaduna sai mota 100 ta bi bayan shi saboda ɓatanci. Mota 100, inda duk zai wa'azi sai mota 100 ta bi bayan shi. Amma yau ina ina? To saboda haka mu gode ma Allah. Ina tunatar da mu ne abin da ya wuce, ku waɗanda ba ku san shi ba ko shi. Saboda haka ni godiya ta ga Allah ba ɗan kaɗan ba ce. Ina farin ciki da ganin Allah ya kama irin wannan rana. Saboda haka mu ci gaba da biyayya don girman Allah, mu ci gaba da biyayya don girman Allah. Mai bi umarnin da ake muna, mu dawo mu koma mu ɗauko karatu hanya ta gaskiya. Kar mu ta kama reshe muna ɓallewa muna faɗi. Wanda abin da yake nasa mana yana nuna mana mu dawo mu ɗauko karatu tushe don mu samu karatu ingantacce wanda za mu iya alfahari da shi duniya da lahira. Allah saka wa da alkhairi. Saboda haka yan uwa baki da suka zo da sauran yan uwa, Allah saka mu da alkhairi da kuka rako malam. Mu da muke nan kuma muna fata alkhairi gare ku zuwa ga gida da kuma hankali. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam babban liman wannan masallaci mai albarka, Allah ta'ala, Malam Ibrahim, Allah ta'ala saka da alkhairi da jikan iyaye da magabata. Allah ta'ala ka yafe mana. Alhamdulillah, mun san malam suna da uzurori daban-daban. Insha Allah za mu abu ne a taƙaice da insha Allah ba za mu takura su ba. Yanzu za mu gabatar da mai gabatar da tafsiri, shi ma ya yi jawabi a taƙaice, Ustaz Malam Abubakar Sadiq Yusuf Sambo tare da Arama Khamis Yusuf a Khalid Yusuf Sambo. Insha Allah za su mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ƙara miƙa yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ni'imarsa da amincewarsa da yardarsa ya haɗa mana fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi mai albarka. Yau muke 28 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da lissafin Turawa yau muke 7 ga watan April, miladiyar haihuwa Annabi Isa bin Maryam in ya inganta yau muna shekara 2024, wanda muka haɗu ba don komai ba a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan gari na Kirama, ƙarƙashin Rigacikun, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna mu ta Najeriya. Muka haɗu domin rufe wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka fara gabatarwa tun 1 ga watan wannan wata namu mai albarka Ramadan. Tun 1 ga wata muka fara, kuma jiya muka ba da sanarwa cewa insha Allah yau za a rufe. Kuma muka sanar cewa muna sa ran zuwan iyayenmu, malamanmu. Fa alhamdulillahi, gashi Allah ya kawo mana su malam lafiya. Muna addu'a Allah ya maida su gida lafiya. Lallai mun gabatar da tafsiri a karwakan a wannan masallaci kamar yadda na sanar ta waya cewa mun gabatar da tafsiri tsawon wannan lokaci, kuma da yake karatu ne na mata, kuma yanayin garin yanzu ne Allah yake ta ƙara ma garin albarka yana tasowa, domin da idan muka zo sallar Juma'a ma ba mu wuce layi biyu zuwa uku, tsanani huɗu. Amma alhamdulillahi, shamaki da aka sanya tsakanin maza da mata kullum ƙara watsar da shi baya ake yi, saboda yadda al'umma suke ƙara haɓaka a cikin masallacin, ana ƙara samun yawan population na mutane a cikin garin, kuma kiran yana ƙara girmama, mutane suna ƙara fahimta. Kamar yadda malam ya sani, wannan masallaci shine wanda ya zo ya jagoranci buɗe shi, bambantawa tare da malam. Shi a ranar malam yana da tafiya zuwa umara, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Shi kuma Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi shi ne ya zo ya jagoranci buɗe wannan masallaci, kuma a ranar aka gabatar da sallar Juma'a. Kuma wannan masallaci, duk da na san sarki in ya zo zai ƙara bayani, wata baiwar Allah ce ta jagoranci gina shi tun daga farko har ƙarshe, ƙarƙashin wani ƙungiya ta da'awa na addinin Musulunci. Kuma da suka kammala suka zo suka danka a hannun su malam, su shagga su nan, su kuma suka danka a hannun shugabannin wannan gari. Mu kuma aka janyo mutum farko domin yin ayyuka guda biyu. Na farko, ci gaba da gudanar da aikin agaji a wannan masallaci. Na biyu kuma gabatar da nasiha da kwari hutuba kafin zuwan liman. Wannan shi ne abin da ya kawo mu wannan gari. Haka muke zuwa ba dare ba rana, ana ta faɗi tashi. Wani lokaci in za mu taho saboda yau da gobe ko ba abin hawa mu taho a ƙasa, wani lokaci mu taho abin hawa mu koma a ƙasa, wani lokacin mu zuwa a ƙasa kuma mu koma a ƙasa. Haka muke yi har malam mahaifinmu ya bani mashin sakamakon ayyukan nan da ya zo zai ban, ya ce wannan mashin ɗin saboda aikin da kake yi na zuwa Kirama da sauran wajaje da kuke zuwa harkar karantarwa da wa'azi, to da haka ga kyautar mashin na baka, ku je ku ci gaba da yi. Muka ce to Allah ya saka da alheri. Haka abun hawa matsalar shi sai ya kawo a wannan lokaci. Muka ci gaba da zuwa ana wannan aiki har Allah ya kaddara cin Imam na wannan masallaci yana jaraba ni wajen kuri hutuba. Ya zo wata rana ya ce in zo in gabatar da hutuba. A ran farko na zo ban saba ba, haka ne ta rawan baki, duk wanda ya gani ya san akwai rashin sabo ƙwarai, amma dai haka aka daure aka yi ƙarfin hali aka yi. To kuma yau da gobe har sai da ta kai wani lokacin ma uzuri zai fito ma liman ɗin irin wanda bai yi zato ba, zai kira ni bai wuce saura minti 30 ko 40 ko awa 1 ba a gabatar da sallar Juma'a, zai ce ni sauri in shirya in taho. Haka kuma zan zo a duba littattafai da aka saba karantarwa nan take a ɗan shirya hutubar yadda ya samu, a zo a hau bari a gabatar, kuma sai ka ga da yardar Allah an gabatar cikin nasara. To haka su malam suke ta koyar da ni wannan aikin. Shi Chief Imam Malam Alhassan Magaji Kargi Da su Sarki Suleiman gashi zaune muna tare da shi, shine sarkin wannan gari, da kuma su Malam Ibrahim. Duk inda suka ga mun kauce a matsayinmu na 'ya'ya a wajensu, suna kiran mu su ba mu shawara. Inda za a yi faɗa a yi faɗa, za su yi mana faɗa su yi mana faɗa, inda za su yi mana talalama su yi mana, inda za su ba mu shawara su ba mu. Haka muke ta tafiya, suna haƙuri da ni, ni ma ina haƙuri da su a matsayinsu na iyayena. Wannan yasa shi babban limamin wannan masallaci shekara 2 baya ya umarce ni da in fara gabatar da tafsiri a wannan masallaci da albarka, kuma muka fara cikin nasara, aka gabatar gwagwadon iko. Daga cikin matakin da na ɗauka wajen gabatar da tafsiri na akan makallahu, duk abin da na sani da shi nake amfani, wanda shi nake faɗi. Duk abin da na wato ainihin samu taƙiƙi a kan shi cewa babu kokwanto, to shine nake yin bayanin shi. Ban taɓa yadda na faɗa cikin abin da ban sani ba. Ko tambaya ne aka yi muka yi doka muka ce ba za a yi mana tambaya nan take a rubuto kuma a amsa ba. Ba mu kai nan ba, shi yasa in aka rubuto sai mu tafi da shi gida mu je mu duba. In muka ga duka mun sani sai mu zo mu amsa, in muka ga ba mu sani ba duka sai mu iya bincike yadda za mu iya yi gwargwadon abin da muka sani a littattafanmu na fiƙihunmu na malikiya. Idan muka samu amsa mu zo mu musu bayani. Idan muka ga ba mu fahimta ba, za mu tambayi malumanmu da muke tare da su suke karantar da mu a zaure, za su yi mana bayani, mu kuma mu zo mu isar da shi. Kamar yadda wasu suka ce al-islamu su'alun wa jawab ne. Shi musulunci kai tambaya ne, kuma idan baka sani ba kai tambaya sai ka ba da amsa. To da haka wannan shine matakin da muka ɗauko babba na tafiyar da wannan tafsirin. Kuma daga cikin matakin da muka ɗauka, muna tafiya ne a hankali, ba gudu muke yi ba. Saboda kamar yadda na faɗi yanayin garin, muna haɗawa ne tafsiri kuma haɗa da wa'azi. Duk inda muka samu wata gaba da za a tsoratar za mu tsoratar, inda muka samu wata gaba da za a kwaɗaitar za mu kwaɗaitar, yadda aka samu inda za a yi balansin a tsoratar a kwaɗaitar ɗin, duka haka ake tafiya. Wani bayani ya zo, kamar da muka zo bayani akan wannan aya, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Wannan aya tana kunshe da bayanai na fiqh mai zurfi game da ƙarancin ciki da kuma yawancin shi. Muka kawo bayanai a ƙarƙashin fiqh mu na malikiya, muka yi feɗe biri hawa tsiya gwargwadon abin da muka iya tarawa. Da haka iyaye da muke tare da su sun sani Allah ya mana taimako a wannan majalisi, ko mun samu nasara gwargwado. Ba a taɓa samun randa muka kasa zuwa ba, sai wani rana saboda muna amfani da inverter ne, sai aka ce ba a samu ta ba kusan kwana 3, inverter cajin shi ya ƙare. Watan da akwai inverter, generator ba sabis, za ka ce to rana a haƙuri. Ba sai muka turo wani ya zo ya gabatar da nasiha gwargwado, yau ba a tashi haka nan. Da haka dukkanin waɗannan ranaku tun daga 1 ga wata har zuwa yau ba a samu yadda ba a gabatar da karatu ba. Kuma tafsirin mun yi tafsiri ne na suratul ra'adi, wanda cikinta muka kammala tun daga farkon ta har ƙarshe a wannan kuma wata. Ba mu wuce ta ba, mun kammala shekaran jiya. Jiya kuma muka ɗauko wani matsala, abin da ya shafi shayarwa da kuma abin da ya shafi tarbiyyantar da yara, muka yi bayani a jiya, muka ce yau za mu kulle. Kuma a jiya wata ta mana tambaya game da matsala na wato azumi, wai mace ce ta sanya abu a hannunta, ta sanya me yake da suna, ku rubuta cikin tambayoyi ko to shikenan. Malam zai amsa wannan tambaya da suka yi na ce wannan ya shafi fiqh kuma mai zurfi, tunda malam zai zo shine kuma muke sa rai wato mufti a wannan yanki namu na Afirka, wanda a yanzu dai babu wani malami da Allah ya tattaro mishi jawami'ul kalim, zai magana a dunkule, amma ba ka kai ba amma gane ilimi ba za ka iya gane wannan maganar ba. Yasa in baka san fiqhu ba, in yi magana sai kai ta bandan bandan ka kasa ganewa. To da haka masu zagin malam muna fata Allah ya shiryar da su. Malam Allah ya ƙara mishi gudunmawa da nasara. Wannan aiki mun taso mun samu suna yi tun kakanninmu, ga su su masu malam sun daura kuwa da muka taso muka ce to ba mu da wani aiki da za mu riƙe sai shi. Da haka shi yasa muka kuma himmanta shi a cikin rayuwarmu fiye da komai. Muna fata malam a ci gaba da yin mana addu'a, Allah ya ƙara shige mana gaba ya mana jagoranci inda za mu samu zaniya, Allah ya tabo mu ya hana mu faɗawa cikin rami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abubakar Sadiq, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma yanda kamar yadda muke gani muke kallo, malam jika ne ga kakanmu, malaminmu na duniya ga baki ɗaya, wanda an san shi a duniya ba a Najeriya ba. A kamar da gabata, mawallafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an shine baban Sheikh Abubakar Abubakar Mahmud Gumi. To Malam Abubakar Sadiq jika ne a wajensa, domin shi matsayin ɗaya ke ne ga wannan babban malaminmu da muke tare da shi. Allah ta'ala ya taimake mu, ga gado ne kan gado. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da babban malaminmu, babban shehinmu, Dr. Sheikh Abubakar, a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Shi za mu zo mu haɗa shi da Arama Ismail Rigacikun.
Wannan wutan ba iya ɗaga shi sani? Ba ta ɗaga? Ba ta da tsayi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai dai a ɗan matsa fa. Sai kun matso saboda wannan ɗin.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu sararin haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan cikin kwanakin wannan wata Ramadan, wata mai albarka, kuma a lokacin da ake karanta littafin shi mai albarka, wannan babban farin ciki ne gare mu. Allah ya saka ma duk wanda ya taimaka tun farko gina wannan masallaci, da kuma shi Malam Sadiq da liman Malam Alhassan Magaji Kangi Kargi da sarki, da kuma tawaga da muka zo, da ku kuma masu saurare dukan ku gaba ɗayan da ni, Allah ya saka mana alheri cikin wannan aikin alheri. A gaskiya cikin nake da farin ciki in ga cewa gashi nan yaran sun fara tasowa akan wannan turba ta tarbiyya mai kyau na kuma ƙoƙarin koyar da mutane addinin musulunci, kuma koyar da mutane addinin musulunci kuma daga asasin shi, ba wai an ɗauko nuna ƙoƙarin cewa an isa a karantar ba, a'a, wai yadda Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu kitaba
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب، ما كان لبشر أن يؤتيه الكتاب والحكمة وأن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
an yu'tiyahu Allahu kitaba wal hukma wan nubuwwa. Wala ya'muru.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
To wato Allah yake cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu kitaba wal hukma wan nubuwwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa Hukunci ya baka kuma littafi. Kuma wayannan sifofin duka sun cika a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ya kula lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Bayan ba shi wannan ni'ima, sannan ya ga mutane ku zama masu bauta mu min dunillah, baitin Allah. Bai yiwa maka duk wanda ya ɗauki kuma hanyar annabci, domin an ce al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. To duk malami da ya san littafin Allah, ya san abubuwa, bai yiwa ya koya wa mutane su bauta mishi, bai yiwa. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Sai dai ne na istidrak ya ke, sai dai ku zama masu tarbiyyar mutane. Shine Ibn Abbas ya ce rabbaniyin shine wanda suke tarbiyyar mutane bisigari da ilmi qabla kibarihi. Kullum suna tarbiyyar mutane da ƙananan ilimi kafin manya-manyan ilimi. Mutane tarbiyyar su ake yi. Ba ku ganin yadda ake a boko, in an je class 1 a fara 1 2 3 A B C D, a hankali hankali a fara boy girl, a hankali a hankali ana ƙara mana har mutum ya zo ya je jami'a. A hankali ake ɗora mutane ilimi. Wannan ilimin duniya ma fi kenan. To haka ilimin addini yake, kuma yana nan cikin Qur'ani. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Abinda kuke koyo ne ko kuke karantarwa. Ashe kuma duk mai koyarwa yana koyo. Saboda haka Malam Sadiq, na ji daɗi bayanin da ya yi da limamin Malam Alhassan, bayanin da ya yi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske na ƙoƙarin tarbiyyar mu. Kuma na ga mafi yawan ko ina ka je, mafi yawan mutane yanzu matasa ne. Mafi yawan mutane matasa ne. Su manyan da cijan yanzu sai karewa suke yi. Ana tafiya a hankali hankali ana barin su sai, amma alhamdulillah muna farin ciki da ƙwarai da gaske da Allah ya ba mu nasha wanda suke tasowa suna ƙoƙarin su maye gurbin waɗanda suke a gaba yanzu, kuma suna tasowa a gaban malamai, malamai na shirya da su, suna koyar da su. Kuma kamar yadda ya ce, yakan zo ma a nuna mishi abu kuma ya gane, sannan a yi tambaya kuma su je su yi bincike kafin su yi wa mutane jawabi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau wallahi, na yi farin ciki ƙwarai da gaske, domin sau da yawa mun Allah ya jarrabe mu da wasu malamai na ɗaya shi ya san komai, ba wanda ya san komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake mai wahayi, wani lokaci akan tambaye shi, wani sahabi ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa maka salati kuma ya za mu yi, amma sallama mun sani domin assalamu alaika ayyuhan nabi, muna sallama da assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, amma salatin nan ya za mu yi? To nan Annabi sai shiru bai ba shi amsa ba. Domin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah na mishi salati da mala'iku. To amma nan tunda ibada ce sai ya jira Allah ya mai wahayi. Annabi kenan. To balle kai malami. Na ɗaya, kamar nuna wa jama'a ka san komai, ba wanda ya san komai. Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba mai iya kewayewa da ilimin Allah sai ga abin da Allah ke so. Amma mai abin da ake so mutane su sani shine al-ma'lum min ad-din bid-darura. Al-ma'lum min ad-din bid-darura. Akwai wani abu la yas'u al-insan jahluhu. Abin da aka sani na addini na lalura na rayuwarka ta miƙo ta tsayu, wannan shi ya kamata kowa ya san shi, ba malamai ba. Kun ga mai al'akhdari yake cewa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf tasihu bi imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda 'ainihi kas-salati wa taharati wa siyam. Abun farko dole kowa ya sani shine tauhidi. Kuma nan ayan da muka karanta farkon ta tauhidi. Annabi ma Cancanta ba, bai kasancewa ya ce wa Allah mutane nan ku bauta mishi, annabi ba, ko annabi ba a bauta mishi. Duk wani sifa na Ubangiji ko wani abu da ake Ubangiji bai yiwa ma kai wa annabi, balle wani wanda ba annabi ba, domin bai yiwa haka. Kuma wala ya amurakum an tattakhidhu malaikata wan nabiyina arbaba, ba zai kuma umarce ku shi mutumin da aka ba irin wannan ni'ima ba ya ce ku riƙe mala'iku ko annabi annabawa arba ku mai da su ubangijai, ba zai yi ba. Saboda ka sanin tauhidi, bautawa Allah shi kaɗai kaɗai, a bautawa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan mu bautawa Allah shi yasa Allah ya halice mu shi kaɗai. To kuma duk abin da yake bauta sai kawai a fuskantar da shi zuwa ga Allah, ba a fuskantar da shi zuwa ga annabawa, ba a fuskantar da shi zuwa ga mala'iku, ba a fuskantar da shi zuwa ga mutane salihai. Kuma ilimi na Allah ne, ba mu iya kewaya da ilimin Allah sai shi abin da Allah ya ce. To abin da ke ma'lum min ad-din bi darura shine tasihul iman, ku gyara imani. Kun ga da kafin wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta fito ta watsa wa'azi, to da ƙasar nan ana bori. Yanzu na tabbata yaran nan ba san me bori ba ko? Eh, ko ana yanzu? Eh, bori ya bata ko? To alhamdulillah. Da kuma irin anguwa irin wannan anguwa da kyar ba za a samu gidan boka ba. Liman, akwai gidan boka ba gari? Eh, da bai yiwuwa ne. Yanzu kamar yadda kuka yi da bibi a cikin masallacin nan kuna jira a gaya muku mai Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce, yadda kuka haka inda da ne ba haka ba, kowa tana kallo tana ɗan laɓe-laɓe za ta je gidan boka. Bokan nan bai san gaibu ba, bokan nan bai mallaki komai ba, bokan nan makaryaci ne, mai yaudari, mai cuta. Akwai wani mawaƙi me sunan shi ne? Ko ɗan ba ɗan ƙwairo ba, a'a, ba Shata ba, Ɗan Maraya ko? Ɗan Maraya ba san shi ba. Ɗan Maraya wato bawan Allah nan da algaitar shi ɗan ƙarama, amma wa'azin da yake ma mutane na tona asirin bokaye ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya yi bayanin yadda boka yake cutar mata, ya ce a je wata ƴan duma ta je ta gaya ma mata cewa mijinta zai ƙara miji, to ai sai ki je wurin boka, boka ya ce ki kawo kaza, ki kawo kaza, ɗan mazuru da wasu abubuwa. Duk sai ya kwashe duka dukiyar mace, sai kuma a zai mata auren. Kuma ita ta zo wurin boka ya kwashi kayan gudu. To alhamdulillah, mutane sun fara gane tauhidi, cewa akan Allah ake dogara ba akan wani ba. To bayan an san duka rukunan tauhidi, abu na ilimi sai kuma sanin fardu ain. Domin farilla iri biyu ne, akwai fardu bil kifaya da fardu ain. Farillan da ta zama ainin kowane ɗan adam in yi za mai tambaya. Akwai farilla wanda yake duka al'umma ne ya kamata, Allah zai tambaye ka in ba ka yi ba. Kun ga yanzu in mutum la qaddara Allah ajali zai zo ya mutu, to yi mishi sallah ta gawa, jana'iza, fardu ne dole, amma ne bil kifaya. In liman da wasu musulmai suka mai sallah ya ishi al'umma gaba ɗaya, amma in aka burne shi ba a mai sallah ba, duk kuna da laifi. Wannan fardu bil kifaya. Amma fardu ain, azumin nan da kake yi, sallan nan da kake yi, sanin tauhidin nan da kuma abubuwa na ibada, wannan dole ka iya su. To shine za a koya wa mutane tun daga yadda ake sallah, yadda ake tahara, yadda ake azumi, in kuma yana girma su a koya wa mutane zakka, a koya wa mutane kuma aikin hajji da yin umra da hukunce-hukuncen su.
Walillahi ala nasu hajjul baiti
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله لغني عن العالمين.
Bala. To walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya ce ya ɗora akan mutane kowa ya je ya haji, amma ne liman istata'a ilayhi sabila. Liman istata'a ilayhi ne sabila. Ina son na muku cewa fikihu in babu shi akwai matsala. Hajjin nan tun lokacin da Allah ya ce wajibi a je haji, sai ya ce liman istata'a ilayhi sabil. Malamai kuma sun ce wannan sabil ɗin nan ya zama kana da guzuri, kana da lafiya. Wani yana da kuɗi bai da lafiya, haji ba dole ba kai. Wani kuma yana da lafiyar shi amma bai da kuɗi, ba dole ba. Wani kuma ga kuɗi ga lafiya amma kidnapper a kan hanya. Sai da suka wuce sannan ya zama wajibi a kan liman istata'a ilayhi sabil. Liman istata'a ilayhi sabil, ga wanda zai iya. To amma me yanzu kuɗin hajji ya kai nawa? Miliyan nawa? Miliyan 8. Kuɗin buhun masara fa? Kuɗin miliyan buhun masara. Da kuɗin buhun masara ya tashi ko bai tashi ba? Kuɗin hajji ya tashi ko bai tashi ba? To wane ne ya kamata musulmai ya dame su? Tashin kuɗin masara, domin abinci ne, rayuwa ne. Ya kamata maƙogwaron malamai gaba ɗaya a ƙasar nan maƙogwaron su ya bushe don wurin faɗa, ya za a yi masara ta tashi, ya ake so talaka ya rayu, ya kuna so ku kashe mu ne, ko haka ba? Amma ya damu malamai, amma da aka ƙara kuɗin hajji ba. To nan matsalar fiƙihu ce. Hajji liman istata'a ilayhi sabil ne, wanda zai iya ya tafi. Shi yasa wurin Malik bin Anas ba a ɗiban kuɗin zakka, ba a ɗiban kuɗin zakka a ce a biya wa mutane haji. Ahmad ne yake faɗa haka, domin ya ce fi sabilillah hajji na ciki. Amma Malik ba fitar da kuɗin zakka a yi haji, ba fitar da kuɗin zakka a gina masallaci, mutane su gina. Amma ana iya fitar da kuɗin zakka a sa shi makaranta, domin ilimi yana cikin hanyar jihadi. Amma ba mutane kuɗin zakka, an karɓi kuɗi daga masu arziki a cewa a ba mutum ya je ya yi haji. A in bai da kuɗi, fakiri ne, ko ba shi kuɗi ya je ya nemi sana'a. Amma nan za ka gani mai kuɗi da an yi wannan yayin, mai kuɗi kullum alfaharin shi ce ai na kai mutum 20 Makka. Abun alfahari ne ba, ai Alhaji wani yana da kirki ya kai mutum 20 Makka. Amma in akwai fikihu wannan ba alfahari ba. Amma alfahari shine mutum ne mai kuɗi ya ce wal alhamdulillah, na gode Allah, ba alfahari ba, na fitar da mutum 20 daga talauci. Kun gano? Shi ne ibada. To rashin fikihu. To ya kamata mu dawo mu fahimci fikihu, mu fahimci addini, domin mu bauta wa Allah ta hanya mai sauƙi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna dina yusrun wa lan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Addini nan mai sauƙi ne, mai sauƙi ne. Duk wanda ya riƙe shi da tsanani sai addini ya riga shi, wata ran zai bari. Kuma ba Allah ta fattakullaha mastata'tum, ji tsoron Allah iyaka yadda zaka iya. Addini ne iyaka yadda zaka iya, ba ce kallafa maka abin da ba za ka iya ba. Shi kuma shi ne wasu yaran mu su kuma hamasa ta kama su, su ce kun ga Islam, buniyar Islam ala khamsin. Na ɗaya ne kalmar shahada, tauhidi, sai kuma sallah ita ce imaduddin, ginshikin addini, sai ga kuma azumi, ga zakka, wanne masu kuɗi.
Zakkan ma sai mai kuɗi, wannan ya isa misali. Sai kuma ga haji, su ne musulunci a iya su. A to amma akwai jihad, huwa zurwat salamin islam. To zo na ƙarshe na ƙololi can sama shine jihadi. Can sama. To yara kuma mun san duniyar nan akwai zalunci, mun yarda, kuma Allah ya yarda a yi zalunci, ba ka wani zalunci ba. Mun san duniyar nan an karkace, mun sani, mun san kowa an yi. To amma ka iya class 1 kafin ka fara maganar jami'a, ka iya sallah, ka iya alwala. Yanzu za ka iya zuwa daji ka samu yara sun ce musu jihadi suke yi ko in ka tambaye su taimama ma wasu yara. Kai ba ka yi taimama ba, ka iya sallah ba, ka iya tsarki ba, kuma ka ɗauka bindiga. Kuma sannan bindigar nan ba a ɗaukan ta sai da shugaba ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu junna yuqatalu min wara'ihi wa yuttaqa bihi. Al-imam shine shugaba, junna shine garkuwa ga musulmi, ta bayan shi ake yaƙi. In ba ku da Imam kuka ce za ku fara yaƙi tawa'if, hurubun tawa'if, ta'ifa ta'ifa ta'ifa. Kun ga yanzu Boko Haram misali, da wannan Shekau ya addabi mutane, yana nan da rai ya mutu? Kun tabbata ya mutu? Eh? A'a, ya mutu. Domin shekara da zai suna Shekau wani mutum ne bai iya shiru. Da yana nan da rai da ya sake ne, da ya saki bidiyo, balle har bidiyon da za a ce ya mutu zai ce gani nan da rai na. Saboda haka alamu sun nuna da ya mutu. To tambayar shi ne, wa ya kashe shi? Eh? Yawa, yawa, tsakaninsu shi ne hurubun tawa'i, ta'ifa wa ta'ifa. In ba ku da shugaba imam wanda kowa yake ƙarƙashin shi aka mai mubaya'a, a'a kai kawai naka mabiya suka ma mubaya'a, wannan nashi mabiya suka ma mai mubaya'a, to tabbas za a yi karo. Amma in ana da imam kowa ya mai mubaya'a, kowa na ƙarƙashin shi, to a lokacin ake jihadi. Kun gane? In ba haka ba sai jihadin ko ya koma daga yaƙan maƙiya ya koma yaƙan juna. Saboda haka abin da ya same su kenan, sun ɗauki makamin su ku ajiye, ba haka ake yi ba, ku tafi a hankali a hankali. Kun san yadda muka fito? Kun san yadda aka fito? Ana bi a hankali a hankali a hankali. Kun san yadda aka fito? Ko ba ba ku labari ba, akwai lokacin da Bature ke mulki a ƙasar nan. Bature da gajeren wando in ya zo ya zauna a majalis, sarakunan mu gaba ɗaya kowa in ya sunkuya kai haka ma sai an ce magana sannan ya ɗaga. Sarakunan mu kenan, balle talaka. Amma Allah da hikimar shi a hankali a hankali ya tsoratar da baturen nan, ya kwashi kayan shi ya tattara ya ce kun ga mulkin ku na baku. Ya ne ya gudu. Ko? Kuma da ya gudu ya ce bari ku yi zaɓe, kuma zaɓe da sai ya dace da musulunci, domin Allah ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aka yi zaɓe kuma sai Allah ya zaɓa mana shugabanni masu kishin addini. Irin su Sardauna lokaci yayi ba, muna da abu 11, bari tsaya haka dai. Sai Allah ya ba mu shugabanni masu kishin addini irin su Sardauna. Saboda haka an fita daga kafircin Bature nan take kawai sai gashi kuma bayan Allah masu kishin addini sun dawo. Ba samu ci gaba ba? Me ya kawo ci gaba? Ba haƙuri ba? To ai sai da haƙuri ake yi. To yara a suna garaje, wai shi yana tafasa da imani. Bai da ilimi, ya tsaya a bi a hankali, bai da ɗa'a na gaban shi, bai da ɗa'a na gaban shi. Malamai su gaya mushi abin ce a'a shi yana da taurin kai, ya ce ma sai a haɗa da malamai duka, ya ce ai sun kauce, sun kafirta su. To shi ne kai mu ga wannan. Saboda haka ku yara ku tsaya ku bi malamai, ku Kuma ku fara da ilimi kaɗan kaɗan, ana girma ana girma, insha Allah a hankali a hankali za a kai bi izinin Allah. Sannan wani abu da Ubangiji, wani abu da Ubangiji, ko baka kai ba fa yana iya baka ladan ka kai, ka san me in niyyar kana da kyau. In niyyar kana da kyau ko baka kai ba Allah zai ce in kana da ladan kai dan niyyar. Sannan kuma in ka kai ma din in baka da niyya kuma inna mal a'malu binniyat, aikin banza ne. Saboda haka mu bi a hankali a hankali. Abin da dai muke so ku koyi addinin nan, addinin nan mai sauƙi ne, sannan kuma kar ku mance da ilimin duniya. Domin musulmai ba a galaba mu a duniya ba sai da ilimin duniya da mu iya ba. Ba galaba mu ba don babu da alarama, babu da malamai masu yi, babu da limamai, a'a, ba galaba mu don mu iya karatun Qur'ani ba. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah zai tsare Qur'ani har a musu ƙaho. Ba nan ne aka galaba mu ba, ko sai da aka galaba mu ilimin duniya. Nan ne suka galaba mu, sun yi kere-kere, su yi jirgin sama, su yi drone, su yi satellite, su yi wayannan abubuwa, sun yi wannan. Saboda haka ga munan bayyane suna ganin mu kamar a tafin hannu. Wannan shi ma jihadi ne na wannan zamani, ilimin wannan da 'yan Boko Haram suke haramtawa kuma ai shi ne ainihin jihadi, ba ka riƙe bindigar da suka ƙero maka ba. Kun ga suna amfani da su suna yaƙin mu. Su je makaranta, akwai wata makaranta da suka je suka yanka yara, ƙananan yara. Wannan kace kana bauta wa Allah, eh? Eh? Wani tsina abin da ake musu kenan. Kun gani ga Isra'il, ba Yahude, Allah ya la'ani ba Yahude. Amma me ya ƙarfin shi? Jiragen sama ne, abun nan satellite ne. To irin wannan ilimin shi ma shi ne jihadin wannan zamani. Ashe kana son Allah da manzon shi, kana son jihad fi sabilihi, ka tsaya kuma kamar yadda kake koyar addini. Addini an sauƙaƙe maka, mai sauƙi ne. Addini an sauƙaƙe shi. Malamai sun ƙare wannan, sun daddare. Abin da ya rage ilimin media, ilimin ƙere-ƙere. Kuma duk wanda ya iya ilimin shi a duniyar nan zai iya taimakawa addinin musulunci ƙwarai da gaske. To kamar yadda ku sani, akwai za mu yi ziyara ne zuwa asibiti, ma jami'ai suna jiran mu. Saboda haka ina da farin ciki, Allah sa abin da aka karanta a wannan wata ya zama amfani gare ku da al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kuma Sheikh Sadiq, na gode da ka gayyace ni wannan, ka ƙara min farin ciki a zuciya. Kun san cewa insha Allah baya na da kyau insha Allah. Kuma a liman, na ji daɗin bayani da kai da ɗan uwa da kai. Abin da liman ke ƙoƙarin gaya muku, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Za ku rinka jin wato kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya bayyana ake zage shi. Mutanen Quraysh sai su aika mutane hanyoyin Makka, duk wani bako da ya zo sai akwai wani sa'ili, sa'il shi ne wanda ya karkace daga addinin uwaye. Akwai wani sa'ili ya zo, kan ku saurare shi kun shiga. Suna kira annabi sa'ili. Wani lokaci a ce majnun, wani lokaci a sahir, ai sihiri yake yi, wani a ce yu'allimuhu bashar, wannan Qur'ani ma da yake wani ma wani ne ke koya mishi. A'a. Zage-zage, to wannan zagin da ake wa annabi Muhammad, ina son tambaye ku, har yau shekara 1445 bayan hijira, wannan zagin ya tsaya? Ya tsaya ko? To kai waye da aka kira zuwa ga hanyar Allah ba za a zage ka? Kai waye? Sai an zage ka, sai an maka kazafi, sai an ma yarfe, sai an yi mai duk mai ƙoƙarin da suke yi don su ɗauke mutane daga sanin gaskiya. To amma wani abu, duk zagin da suka yi wa annabi ya hana shi ya ci nasara? A idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi bi saboda haka haka wani lokaci mai zagin ne ma yake maka campaign, domin duk wanda ya ji kana yana zagin shi nan gaba da ya ji zai ce bari ma ji me wanda yake cewa, sai kuma ya zo sai ya ji akasi, sai mai zagin ya zama wawa a wurin shi kuma ya ji ya ɗauki ilimi. Saboda haka kan ku damu da wannan, ku dai ku ci gaba da aiki, ku ci gaba da karatu, ku rufe kunnuwan ku, ku sa alƙibla ga alƙibla na Allah ya muna, ga Qur'ani, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a fiqihu ga fiqihun salaf shine na malikiya wanda ya zo mana nan, ku tsaya ku riƙe shi, insha Allah mutum ba zai tabe ba. Wa sallallahu.